أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci mai albarka. A yau muna ranar Talata a daidai wannan lokaci domin ci gaba da karatu da muka fara mai taken at-ta'amul ma'al mubtadi, karatu da yake yin bayani dangane da yadda ake mu'amala da ɗan bid'a, wanda cikin ikon Allah mun yi zama na ɗaya, mun yi na biyu. Yau insha Allah ta'ala za mu yi zama na uku, wanda za mu haskaka wasu hujjoji wanda suke ishara akan tafiya ne na magabatanmu, musamman ga waɗanda lokacin da na yi magana na farko da batuna na biyu suke magana akan magana na cewa a ƙaurace wa ɗan bid'a, ya zama ba a mu'amala da shi, ba a ɗaukan hoto da shi, matuƙar bid'arsa tana ɓatarwa. To babu shakka hakan zafin kai ne. To hakan yasa nake so in haskaka musu akwai malamai magabata na ƙwarai, mu ji za su iya kiransu da suna 'yan zafin kai su. Malami na farko wanda yake da irin wannan fahimtar, wanda ka kira fahimtar da suna zafin kai, wanda zan fara karanta maka shi, ya girmi malaminka, ya girmi kakan kakan malaminka ma, shine Ibnu Qudama al-Maqdisi rahmatullahi ta'ala lahu. Ibnu Qudama al-Maqdisi yana da littafi mai taken Lum'atul I'tiqadi Alhadi ila Sabilir Rashad, wanda Ibnu Qudama al-Maqdisi rahmatullahi ta'ala lahu yana jin kamshin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga wajensa na koyo wannan zafin kan da kake kiranta da suna zafin kai, wanda an haife shi ne a Sha'aban a garin Nablus a shekara ta 541, wanda yanzu rasuwansa ya kai kusan shekara 900 da wani abu. Alhamdulillahi, na gode wa Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya saka zafin kan da yake tare da ni zafin kai ne irin na magabaci wanda duniya ta yadda da karatunsa, ta yadda da imaninsa, ta yadda da kasancewansa a matsayin malamin sunna. Wannan malami na farko ne wanda zan gwada maka zafin kan da na ɗauko a ciki, a littafinsa na ɗauki zafin kai ɗin, shi ya koyar da ni. Malami na biyu da zan haska maka zafin kan da na koya daga gare shi, wanda malamin ka shi bai koyi wannan zafin kan ba dan ya zama Ahlus sunna na ƙwarai, akwai wato Muhammad bin Hassan bin Ali bin Khalaf al-Barbahari, wadda ya rasu a shekara ta 329. Irin wannan zafin kai ɗin shi ma yana nan da ita, kuma ya koya ne daga wajen magabatansa irin su Fudail ibn Iyad, magabaci na ƙwarai wanda duniya ta yadda da imaninsa da kuma matsayinsa a babin karatu, wanda shi yayi magana akan cewa duk wanda ya rungumi dan bid'a munafiki ne. Zan karanta maka zaka ji. Wannan zafin kan da kake zargina da ita, daga wannan na koya. Malami ne wanda duniya ta yadda da iliminsa, yayi rubuce-rubuce sama da shekara 1100. A wajensa na koyo wannan zafin kai din. Ban sanya aka yi malamin ka bai koyi wannan zafin kan ba shi. Littafi na gaba akwai littafin Al'itisam na Imamu Shatibi, shi ma kusan shekara 800 da rasuwarsa. Malami ne, malami gangaran akan batun karatun Alkur'ani mai girma, malami gangaran a batun aƙida, wadda duniya ta yadda da iliminsa, ta yadda da aƙidarsa, ta yadda da karantarwansa. Amma sai dai kash, malamin ka bai tsotsa daga gare shi ba, bai samu irin wannan zafin kan da Imamu Shatibi yake da ita ba. Irin wannan zafin kan na Imamu Shatibi shi muka koya, kuma shi aka koya mana. A kansa Sheikh Jafar ya rasu, a kansa Albani ya rasu, a kansa Sheikh Ahmad Gumi ya rasu, a kansa Ahmad Bamba har ya rasu, sauran kwana 5 ya rasu. Allah Maɗaukakin sarki ya saka ya karantar da irin wannan zafin kai ɗin, dan yana karatu a cikin Sharhu Sunna. Duk magabatanmu akan irin wannan zafin kai ɗin suke so su rasu. To amma malaminka Ban san me yasa bai koyi wannan zafin kai din ba. Wannan shine littafi na gaba. Littafi na gaba da Ashabil Jahim na babban malami Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu, da Majmu'u Fatawa nashi. A ciki akwai batu na ƙauracewa 'yan biɗa. A ciki mun koyi wato ainihin ƙauracewa ɗan biɗa a matsayin zafin kai. To ga waɗanda suka koya mana, magabatanmu ne, daga wanda ya shekara 500 da rasuwa, shekara 600 da rasuwa, wadda duniya har a yau tana amfana da iliminsa shekara 700, su ne waɗanda muka koya daga gare su, kuma akan haka muke so mu rayu har mu je mu mutu. In dai da yabo ne dan karkace mana 'yan zafin kai, na rantse da Allah ba mu kaunan kar ka gaya mana har mu mutu. Kar ka gushe kana ce mun dan zafin kai, dan taratsi, saboda matafiyar waɗannan malaman shine abin da nake tafiya akai. Wannan littafin kenan. Ibn al-Jawzi, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala lahu, shi ma fa ba a bashi a baya ba wajen fahimtar wannan zafin kai din. Ya fahimce ta kuma ya ishara akan kaurace wa dan biɗa cikin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yayi wannan isharan a cikin littafin zan Imamul na Ilamul Muwaqqi'in. Wannan zafin kai din ba a bar Ibn al-Jawzi a baya ba, shi ma ya fahimce ta. Kai, irin wannan zafin kai din fa, in nace zan gaya maka, na rantse da Allah sai na ɗaga maka littattafai sama da 100 wanda malamai masu wannan zafin kai din sun wuce a baya sama da shekara 1000 ko sama da shekara 600 ko sama da shekara 500, suna da irin wannan zafin kai din wanda kake zargin mu da ita a yau. Imamu Suyuti shi da kansa ba a bar shi a baya ba, sai da ya littafi mai taken Hujuranu Ahlil Bida'i Wazzajiri bil Hijari, ya buga wannan littafin. Ita ma littafi ne wanda yake bayani akan a ƙaurace wa 'yan biɗa, kuma ya fahimta akan irin wannan zafin kai ɗin da kake ɗauka a matsayin zafin kai ne, wanda za mu karanta maka kaji kuma har ka fahimta da ikon Allah. Kai dai kwantar da hankalinka, zauna ka fahimta. Ilimi ba ƙarya ba ne. Duk abin da aka ce ma a littafi yake, to yana nan. Ba a auna abin da ya shafi aƙida da musulunci da hankali, ana auna ta da wahayi ne, wahayi ne da kuma abin da magabata na ƙwarai wanda manzo Allah ya addu'a kan za su zo bayansa suka yi ishara akai. Saboda haka irin wannan zafin kai din Usaimin fa yana da ita. Irin wannan zafin kai din Sheikh Ali bin Baz yana da ita. Irin wannan zafin kai din Sheikh Fauzan al-Fauzan yana da ita. Shi yasa ma da ya zo tafsirin wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum an-nar, ya fassara ta da cewa ba shi halatta ka kusanci dan biɗa. Irin wannan zafin kai din Dr. Muhammad bin Salih Al-Munajjid rahmatullahi ta'ala lahu yayi risala mai suna Hijranu Ahlul Bid'i. Irin wannan zafin kai din ne fa ita ta jawo wato ainihin Sheikh Ali Sheikh ya buga risala mai girma akan mai taken Hijranu Ahlul Bid'i Wazzajri min ittiba'ihim. Duk irin waɗannan zafin kai din sun koya kuma suna nan akai, wanda suke raye sun rayu akai, wanda suka rasu sun rasu. Kai, ba a bar Albani ba, Muhammad Nasiruddin Albani ba a baya ba, shi ma irin wannan zafin kai din ya koya kuma ya zaunu a kai. Kai, Doktor Ar-Ruhaili, Al-Mu'aiqili, dukkanin su wa'annan suna da wannan zafin kai din. Duk malamanmu, idan ka ɗauki hatta malamai na baya baya wa'annan su Sheikh Raslan da sauransu, su Rabi'in al-Madkhali, su wane ne, dukkaninsu sun fahimci wannan zafin kai din a matsayin hijranu ahlil biɗi min aqidati Ahlus sunnati wal jama'a. Kai da malaminka, me yasa kuka kasa fahimtar wannan zafin kai din? Me yasa kuka kasa fahimtar wannan zafin kai din? To bari ka ji inda muka fara ciro wannan zafin kai din sama da shekara 1000 da ɗori da kuma shekara 800 baya. Ka ɗauki littafin Lum'atul I'tiqad Alhadi ila Sabilir Rashad, ka gani a cikin wannan littafin. Ka ɗauki sharhinsa na Usaimin, a shafi na 100 daidai ya yi babi gashi nan a ƙasa, ya ce hijiranu ahalil bida'i, gashi nan. To bari ka ji mu karanta maka. Sheikh Ibn Qudama al-Maqdisi yana fada, ya ce wa minas sunnati, ya ce yana cikin aqidan mu Ahlus sunna hijranu ahlil bida'i. Wajibi ne duk wani Ahlus sunna ya ƙaurace wa ɗan biɗan da yake batar da mutane. Amma malamai suna ishara akan ba kowane ɗan biɗa ba, wanda yake ɓatar da mutane ko wanda biɗarsa ta zamo biɗa mukaffira. Na faɗi wannan alal kasratil kasira. Duk lokacin da ya zama na mutum ɗan biɗa ne ga magari kawai, ɗan yawon maulidi ne, ina mata yake, muje yawon maulidi, wannan cire shi ka sashi a gefe. Bai ma san ma menene Abinda biɗa ma ta dosa ba. Kawai shi ina da kiɗa ne, mu je mu sha kiɗa mu dawo. Yana sallah tare da ku, yana azumi tare da ku, baya saba musu aqidu. Bai yadda Shehu Tijjani Allah ba ne, bai yadda ana wahayi wa Shehu Tijjani ba, bai yadda Aliyul Harazimi an riƙe shi a matsayin sahabi kamar yadda Abubakar yake ba. Duk wannan baya cikin imaninsa da itikadinsa. To wannan ba ta shi ake yi ba. Ana magana ne akan irin wayannan wanda suka batar da mutane bila adadin, suke kan batarwa, wanda suka ɗauko kwangila yawa su juya kadiyar iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, su ce an zagi manzon Allah, an yi su'ul adab wa manzon Allah. Su juya hadisin annabi da yake cikin Sahih Muslim, su ce an zagi iyayen annabi, su kuma ce za su tada fitina, su jawo a kashe Ahlus sunna a Sakwato, kuma kai ka zo kana runguman su, kana hannu da su, kana ɗaukan hoto da su. To irin wayannan muke magana, irin wayannan muke magana. Wannan kenan. Yace to zaka wa mubayanatuhum, dole ne kuma ayi bayani akan su, wa tarkul jidali, akan bar jayayya a aqidan, wal khusumati, da kuma musanya, fiddini, a cikin addini, sai da abin da zai zo da alkhairi. Sai ce wa tarkun nazari fi kutubil mubtadi'a, ya ce babu ma alheri cikin karatu a cikin littattafan yan bid'a idan ba wai kana so kai ittila'in gaskiya ba ne ka gwada wa mutane ba. Wal isga'i ila kalamihim, ko kuma cizgo maganan su, ba shi da amfani, sai dai idan a babin lalura da kake so ka haska wa mutane don su gane gaskiya. Me fa wannan littafin ya rayu ne sama da shekara 900 baya yayi wannan magana. Shi ma ɗan zafin kai ne a wajenka? Shi ɗan zafin kai ne a wajenka? Malaminka ne, ba ɗan zafin kai ba. Eh, Shekul Islam ɗan zafin kai ne a wajenka? Wallahi ku dinga jin tsoron Allah, wallahi ku dinga jin tsoron Allah. Duk abin da kuka ɓoye, yadda kuke so ku mai da harkan malanta ta zamo kaman harkan nishaɗi, wallahi azimu Allah ba zai bar ku ba. Yau malanta ta zamo kaman harkan nishaɗi, sai dai kawai malami ya fito ya ɗauki hoton kansa akan doki a yaɗa, malami ya fito zai shiga mota ana bidiyonsa yana tafiya yana takama, wannan shine malanta. Malami ya fito daga masallaci da babban riga, yana daga riga yana yafawa, wannan shine malanta. Haka annabi ya rayu? Haka sabon manzo Allah suka isar da addini wa al'umma? Malanta ya koma harkan nishadi, malanta ta zamo kamar harkan Kannywood, malanta ta zamo bata da bambanci da harkan sarauta. Malanta ba sarauta ba ne ba. Ado kaman ɗawisu, canjin mota, canjin agogo, canjin hula, canjin riga, babban riga, babban mota, babban hawa doki, yaɗa hotuna, fitowa siyaha, mun je buga yanzu muna tafiya tare da malam wane, muna salfi, muna ɗaukan abu a mota, muna tafiya, ga motocinmu, ga wane ne. Wannan fa duk ba aikin malami ba ne, wannan aikin masarauta ne. Masarauta ce aka santa da alfahari, masarauta ce aka santa da ado da rawani kamar ɗawisu. Amma harkan malanta harka ne na karantar da al'umma, ba harkan nishadi ba ne. Harkan malanta ba harkan nishadi ba ne. Dole ne malaman mu su fahimci wannan. Yadda kuke so ku mai da harkan malanta ta zamto kamar harkan nishadi, na rantse da Allah, Allah ba zai bar ku ba sai ya jarabce ku. Ku kama aikin da Allah madaukakin sarki ya wakilta ku akai. Yawa, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Aikin malamai shine su wayar da kan al'umma, ba su fito ba suna tafiya suna takama ana yin bidiyon su, ga mu nan a nan garin, ga mu a nan, ga mu a bakin ruwa, ga mu a bakin titi, ga motocinmu, ga mu nan a doki, me zaka ce akan doki, me alherin sa, ga ni nan kaza kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Harkan malanta ba harkan nishadi ba ne malam. Harkan malanta harka ne na karantar da al'umma, gaya musu gaskiya, gaya musu gaskiya ko da ba za ta faranta musu rai ba, kai ka gama naka. Yawa, ku zo ku zauna kawai banda hira, ku kafa kyamara ku yi ta hira, ba za ku gaya wa mutane abin da zai amfane su a addinin su don su gyara ba. Yawa, wai malami ya zo ya zauna wai yana ba da labari, wai lokacin da muke Saudiya muke cin kaji, lokacin da malam wane ya fiye cin kaza, wane ma ai ya fiye shan ti, malam wane. Wannan shine aikin da Allah madaukakin sarki ya saka kai a matsayinka na malami? Wannan shine aikinka? Lokacin da muke Saudiya muna karatu a Jami'atul Islamiyya, na taba zuwa na je na sayo wani takalmi lokacin kaza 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 kaza, lokacin muka fita mu je mu ci abinci a bakin ruwa. Wannan shine aikin malami? Wannan shine aikin malami a cikin al'umma? So saboda haka in za ku faɗa wa kanku gaskiya, ku faɗa wa kanku gaskiya kawai. Ka zo za ka shiga airport ka ɗauki hoto, da ka sa kafanka a jirgi ka ɗauki hoto, ka isa Saudiya ka ɗauki hoto, ka yi bidiyo a harami, ka yi kaza kaza kaza. Wani sako kake isarwa? Menene abin da al'umma za su amfana da kai da shi da wannan? Me al'umma za su amfana da kai da shi da wannan?
Su wannan ba shine aikin malami ba. Malamanmu ga irin aikin da suke yi nan sama da shekara 600, sama da shekara 700, ga yadda malanta take. Fitowar rana faduwanta fada suke yi da bid'a. Kai, barin gaya muku, sharrin da yake cikin bid'a, na rantse da Allah, kusan yafi sharrin kafirci wani lokaci. Ko ka san me yasa malamanmu ba su samu damar rubutu akan technology ba? Ka san sharrin bid'a ne? Yadda muke da malamai masu ƙwaƙwalwa, ka duba Tarihul Muluk, ka duba Tarihul Dimishka, malami ne da alƙalami zai zauna rubuta ka maka littafi volume 80, volume 100, volume 20, volume 40 da alƙalaminsa yana zaune. Ka yi tunanin wannan malamin, in ba din bid'a da ta zo ta lalata cikin addini ba, suka yi ta rubutu akan bid'an, suka yi ta rubutu akan ga addini na gaskiya ba, da zai zauna ya maka rubutu akan technology ya rubuta volume 20, dan Allah wani irin rubutu zai yi? Bid'a ita ta cutar da mu, yasa malaman musulunci ba su samu damar su zauna su yi tunani su fitar da ilimin da zai creating din jirgin sama ba, ba su samu dama su yi tunani su fitar da ilimin da zai creating din jirgin ƙasa ba, ba su samu damar su yi tunani su fitar da ilimin da za su yi creating din mota ba ko mashin ba. Me dalili? Saboda me? Bid'a ta wargaza cikin, tana neman ta wargaza addini. Suka tsaya suka yi ta rubuce rubuce har a yau. Kuma aikin da ake kai kenan har a yau. Ka duba malamai da Allah maɗaukakin sarki ya ba mu. To amma aikin kenan kullum, a tantance tsakanin mai mummuna da kyakkyawa, aikin kenan kullum. So saboda haka ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. In za ka kalle mu a matsayin 'yan zafin kai, to ka kalli magabatan mu a matsayin 'yan zafin kai. Yawa, ka kalli Ibnu Qudama, dan zafin kai ne, dan na da wannan fahimtar, gashi a cikin littafinsa. Ka kalli Shekul Islam, shi ma dan zafin kai ne, shi ma na da wannan fahimtar. Ka kalli Ibn al-Qayyim al-Jawziya, dan zafin kai ne shi ma. Ka kalli Ibn al-Juzi a cikin littafin sa na Talbis Iblis, shi ma yana da wannan Hijran Ahlul Bid'ah, shi ma dan zafin kai ne kenan. Dukkanin magabatan nan ka kalle su haka, su Khatibul Baghdadi, su Imamul Ajuri, su wane ne magabata na ƙwarai, su Imamu Malik, su Imamu Ahmad bin Hanbal da mu karanta a nan, zaka ji dukkan su ka tarkasa su dukkan iblis a matsayin yan zafin kai, su Fudail bin Iyad. Allah ka shiryar da mu. Don haka malam ya ce wal muradu bi hijrani ahli al bida'i, ya ce abin da ake nufi da hijranu ahli al bida'i ai al ibtiadu anhum, nisantan su, wa tarki mahabbatihim, da kuma kauracewa gwada musu soyayya, wa muwalatihim, da kuma nuna musu ƙauna, wassalami alaihim, da yi musu sallama ma bai halatta ba, bai halatta ba. In ji Muhammad bin Salih Usaimin da ya zo yin mene sharhi akan wannan, ya ce wa ziyaratihim, da ziyararsu, wa iyadatihim, da kuma idan ba su da lafiya ka je ka gaishe su, wa nahwi zalika, da makamantansu, duk bai halatta ba. To kaga wanda ya faɗi wannan magana dan zafin kai ne a wajenka? Yace wa hijranu ahlil bid'i wajibun, ƙaurace wa ɗan biɗa wajibi ne, liqaulihi ta'ala, saboda faɗin sa maɗaukaki, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan, li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama hajara Ka'ab bin Malik wa sahibaihi hina takhallafu an ghazwati Tabuka. Saboda manzo Allah ya ƙaurace wa Ka'ab da tare da sauran abokansa mutum uku, aka ƙaurace musu saboda ba su je mena ba, gazwati Tabuka ba. Wannan shine ya ce amma lakin in kana fi mujalasati maslaha litabayyin alhaq, idan ya zama zama da su zaka zauna ka tattauna da su ne dan ka ganar da su gaskiya, wa tahzirihim min albida'i, zaka musu gargaɗi akan yadda biɗa take, fala ba'sa bi zalika. Malam ya ce babu laifi akan wannan. Da haka ya ce wa min hijrani ahli albida'i, yana cikin kauracewa yan biɗa shine mene? Tarkun nazari fi kutubihim, ƙauracewa karatu ma a cikin littafin su, khawfan min alfitna, domin ƙauracewa fitina. Yawa, wa tawwijiha bainan nas, ko kuma yada fatoyin su a cikin mutane, wal ibtiadi an mawatin dalal, da kuma nisantan wajejen barna, wajibun liqaulihi ta'ala, wajibun ne akan faɗin sa, akan faɗin liqauli kai sallallahu alaihi wasallam fi Dajjal, dole ne ka nisance su. Yace manzo Allah ya ce man sami abihi, duk wanda ya ji akan dujal yana nan, falyana anhu, to ya nisance shi. Fa wallahi inna ar-rajula la yatihi, manzo Allah ya ce wallahi dujal yana iya zuwa wa mutum, wa huwa yuhasibu annahu mu'min, yana tunanin cewa shi mumini ne, fa yattabi'uhu, sai ya bi shi, mimma yab'asu bihi min ash-shubuhati, saboda abin da zai sa masa na shubuha. Don haka babu wani alheri cikin zamantakewa da dan bid'a, kuma baya zuwa da mene? Baya zuwa da wato ainihin manufa mai kyau. Don haka ya ƴan uwa, malamin da muka karanta maganarsa a nan shekaransa 900 Da rasuwa. Shi ma ɗan zafin kai ne? Idan ni yanzu ka ce mun ɗan zafin kai, shi ma ɗan zafin kai ne ko? Kuma kar ka manta, ba fa ni na fara yin maganar nan ba. Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan rahmatullahi ta hafizahullah, yana raye, Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya. Yayi maganan nan, yace ba shi halatta ko sauraron dan biɗa ma kai, ballantana ka kai masa ziyara. Shi ma Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan ɗan zafin kai ne? Shi ma ɗan zafin kai ne? Sheikh Jalo Jalingo yayi magana akan dan biɗa ba shi halatta ka mu'amalance shi. Shi ma ɗan zafin kai ne ko? Shi ma ɗan zafin kai ne. Sheikh Kabir Gombe, Haruna Gombe, ya yi ishara a wani karatu da suka taɓa yi a Nijar akan matsayin ɗan biɗa. Shi ma ɗan zafin kai ne ko? Dukkanin su wa'annan 'yan zafin kai ne. Yanzu malaman ku ne ba 'yan zafin kai ba, wanda suka karɓo wa'annan takaddun ƙarya, takaddu na zur yawa, takaddu na cin amanan addini suka ɗauko shi, ana zuga su, su daktoti ne. Su ne ba 'yan zafin kai ba. Wanda suka mai da malanta nishaɗi su ne ba 'yan zafin kai ba. Allah ya sawaƙe. To saboda haka mu abin da muke faɗa shine a daina wasa da addinin jama'a, yawa, a daina wasa da addinin mutane. Wannan shine. A gurguje saboda sha'anin lokaci, akwai ɗaya daga cikin malamai da ake kiransa da suna Annafarawi Almaliki, yana faɗa ya ce wal hijranul ja'izu al ma'azunu fihi, ya ce akan hukuncin zama da ƙauracewa ɗan biɗa, ya ce wanda aka yi izini a kansa shine hijranu sahibil biɗa al muharrama. Dole ne ka ƙaurace wa ɗan biɗa wanda yake biɗa ta haramun, yana batar da mutane, yana ganin salatul fati tafi salatul Ibrahimiyya, aqidarsa ce wannan, yana ganin salatul fati tafi qur'ani sau 6,000. Wannan shine aqidan wanda ka gaisa da shi, ka rungume shi, ka je auren yarsa. Wannan shine aqidarsa. Yace saboda haka wannan dole ne ka ƙaurace musu, li'anna mukhalatatuhum tu'addi ila al-musharaka, domin cakuɗaɗeniya da su yana iya jawowa a ga kaman tare kuke. Walizalika la yanbaghi lil aqili an yashaba illa ashab al afdal, illa ashab al fadl. Saboda haka mai hankali ba shi halatta ya wakilci kowa sai wanda yake mai falala. Wa haqiqatul biɗa ibaratun amma lam ya'had fi sadr al awwal. Yace biɗa ita ce dukkanin abin da bai faru ba, sahabban manzo Allah ba san da shi ba. Kaga salatul fati da Jawahirul ma'ani duk sahabbai ba san su ba, don haka duk abin da aka kawo kansa biɗa ne. Imamu malaman Hanabila suka ce wal hasilu annahu yajibu hajru man kafara aw fasaqa bi bid'atin. Dole ne ka kaurace ma dukkanin mutumin da ya kafurce ko ya zama fasiki da biɗa, aw da'a ila bid'atin mudilla, ko ya kira zuwa ga biɗa wacce take bacacciya, aw mufassiqa, ko biɗa ta fasikanci. Wa hum ahlul ahwa'i wal biɗi, sune ma'abuta son zuciya yan biɗa, al mukhalifuna fi ma la yusawwagu fihi al khilaf, wa'anda suke saba wa abinda babu saɓani akan sa, da aka bashi halatta mu'amala da su. Imam al-Khalal yana fada yace haddathana Isma'il bin Ishaq as-Saqafi an-Naisaburi, yace inna Aba Abdullah radiyallahu an, yace lalla Aba Abdullah an tambaye shi, su'ila, an tambaye shi an rajulin, akan wani mutumi, lahu jarur rafidin, yana da wani makwabci amma dan Shi'a ne, yusallimu alaihi, sai idan ya fito yana masa sallama. Kala, sai yace la, wa iza sallama alaihi la yurdu alaihi. Yace bai halatta ka masa sallama ba, in ya maka sallama kuma bai halatta ka amsa ba, ka masa da'awa ne ya bar wannan biɗa din. Ibn Taymiyya yace wa hijranu ahlil biɗi kafiruhum wa fasiquhum, yace kaurace wa yan biɗa, wa dan biɗa, fasikin su, fasikanci kansu da kafiransu, wal mutazahiru bil ma'asi, da wanda yake bayyana saban Allah a fili, wa tarki salami alaihim, da kuma kaurace wa yi musu sallama, fardu kifaya. Yace fardu kifaya ne, wannan iya ɗauke mu wani. Kai a matsayinka na malami mai da'awa to bai halatta ka masa, amma sauran gama garin mutane wanda ba sa da'awa, ba a san su su malaman sunna bane masu karantarwa, to babu laifi. Dan a lokacin da muke faɗa da wani saboda yana karantar da biɗa na batar da mutane, sai aka ganka ka rungume shi kayi sallama da shi, abun nufi kana gwada abin da muke karantar wannan kaman ka rusa shi ne, ku kuna tare da shi, mu ne muke hayaniya kenan. Wannan shine saƙon in baka sani ba. Yawa kenan duk abin da muke faɗa a kansa akan mayaudari ne, maha'inci ne, maƙiyin annabi ne, maƙiyin sunnan annabi ne. Yanzu kai ka zo kana rungumar sa matsayin ka na ahlus sunna, mahaddacin alqur'ani, Mahaddacin Alqur'ani wanda ya san sunna, yake karantar da sunna, ka zo ka rungume shi. To ala asasi maza kana gwada abin da malaman sunna da matasan sunna suka karantar akan wannan kaman ƙarya ne, kai ka aminta da wannan. Shi yasa malamai a ji tsoron Allah, idan za a yi abu a dinga aunawa, a dinga aunawa. Wannan shine. Imam Ahmad ya ce iza sallama ar-rajulu ala al-mubtadi, idan mutum yayi sallama wa dan bid'a, inji Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce idan mutum ya sallama wa dan bid'a, fa huwa yuhibbuhu, to kamar na son shi ne. Qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, dan manzon Allah ya ce, ala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, afshu salama bainakum. Dan manzo Allah ya ce badan muku nuni akan abin da idan kuka aikata shi ba za ku so junanku ba? To ya ce in kai sallama wa dan bid'a, malamin bid'a mai batar da mutane, ya ce to kamar ma kana son sa ne. Da haka shi Ahmad bin Hanbal tashi zafin kan fa ta kai ma inda sallama wa dan bid'a ma bai da yi ba. To kaga mu namu zafin kan mai sauƙi ne. Ashe Imamu ahli sunnati wal jama'a, aqidar da kuke cewa zafin kai ne, ashe zafin kan nashi ma yafi namu. Mu mun sassauta ma, mu mun ce ana iya yi maka sallama daga nesa, magana da kai ne bai halatta a yi, zama da kai ne bai halatta a yi, cin abinci tare da kai ne bai halatta a yi, ɗaukan hoto da kai ne bai halatta a yi, hira da kai ne bai halatta a yi a matsayinka na dan bid'a. To Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce ma sallama ma bai halatta a maka ba, Imamu ahli sunnati wal jama'a. To amma kaga mu kake gaya mana yan zafin kai ne. Yawa. To shi zafin kan Imamu Ahmad bin Hanbal ya wuce haka kan aqida. Bari ka ji. Sai mu ji wa za ka ɗauka, wa za ka bari. Malaminka za ka ɗauka ka yadda malaminka ya ɓata ya dawo kan hanya, ko kuma ka yadda magabatanmu nan duk waɗannan ɓatattu ne, malaminka ne ke kan daidai? Sai ka ɗauki ɗaya a ciki. Wa zahiru kalami Imamu Ahmad, wa zahiru kalami Imami Ahmad tarku salami wal kalami mutlaqan. Zahirin magana Imam Ahmad shine kawai ka bar masa magana da yi masa sallama gaba ɗaya. Malami dan bid'a ba a masa magana, ba masa sallama, inda yana batar da mutane. Qadi Abu Husaini yake fada, ya ce la takhtalifi riwaya fi wujubi, ya ce babu sabanin riwaya a tsakanin magabata ahlus sunna, ya ce ba a taba samun mai saɓani ba fi wujubi hijri ahlil bid'i wa fusaqil milla, wajen kauracewa yan bid'a da wanda suke fasikai a cikin addinin musulunci, masu sabawa addini, masu jawo addini zagi. Yace babu saɓani akan wannan. To shi kuma ya ka ɗauke shi kenan? Yace wa zahiru itlaqihi la farqa bainal mujahiri wa ghairihi kal mubtadi. Yace babu bambanci tsakanin wanda yake yada bid'a da wanda yake fasiki ne. Fayanbaghi laka in kunta muttabi'an sunan man salafa anna kulla man jahara bil ma'asi Allah la tu'addiduhu wa la tusaiduhu wa la tuqaiduhu wa la tusallimu alayhi bal uhjurhu. Yace dukkanin in dai kai ahlus sunna ne wanda yake bin mazhaban magabatanmu, irin su Imamu Ahmad, irin su Imamu Malik, irin su Imamu Abu Hanifa, irin su Fudail ibn Iyad, irin su Ibn Taymiyyah, irin su Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, irin su wato ainihin irin su Muhammad bin Abdul Wahhab, in dai kana bin tafarkin su, ya ce to ka kaurace wa dan bid'a, saboda babu saɓani akai. Ka kaurace masa, babu masa sallama, babu zuwa ɗaurin auren yarsa, babu haɗuwa da shi a tasha, babu haɗuwa da shi a airport, babu ɗaukan hoto da shi, duka wannan ka ƙaurace masa. Yace idan kai ahlus sunna ne. Wannan shine maganganun magabatanmu kuma shine fahimtar su. Ka iya wa kanka, ka iya wa kanka, ka iya wa kanka. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Imamul Barbahari, mu tafi maganan Imamul Barbahari. Imamul Barbahari shekara 1100 yana cikin mutanen da suka yadda da zafin kai na wato ainihin ɗan biɗa ya zauna a bid'arsa, ahlus sunna ya riƙe sunna. Ya yadda da wannan. Kuma bari ka ji maganganu masu zafi ne akan wannan. Imamul Barbahari, idan ka duba littafin Sharh Sunna a shafi na 424, ya yi magana, ya kama maganganun su Sufyanu Sauri wanda ranar mun karanta. Yana faɗa, yana cewa qala Sufyanu Thauri, Sufyanu Sauri na cewa man asgha bi uznaihi ila sahibi bid'atin kharaja min ismatillah. Duk wanda ya kai kunnansa zuwa ga sauraron dan biɗa, to Allah madaukakin sarki zai ɗage masa wato ainihin tallafi da kuma taimako da ya saka tattare da shi. Wa wukila ilaiha, kuma zai wakilta shi da wannan magana. Ya'ani ilal bida'i, za a mai da shi zuwa ga yan biɗa kenan.
Dawud bin Abi Hind ya ce auha Allahu tabaraka wa ta'ala ila Musa, ya ce Allah madaukakin sarki yayi wahayi wa Annabi Musa bin Imran, ya ce masa la tujalis ahlal bid'i, kada ka zauna da yan bid'a. Fa in jalastahum, idan ka zauna tare da su, fa haka fi sadrika shay'an mimma yaqulun ukbibta fi nari jahannam. Yace da su iya sa maka shubuha a cikin ranka, ka bar ganin kana da ƙarfin imani, hakan sai yayi sanadin da za a nitsa mutum a wuta. Fudail ibn Iyad yayi magana ya ce la tujalis ma sahibi biɗa, ya ce ina gaya maka kar ka zauna tare da dan biɗa. Fa inni akhafu an tanzila alayka la'ana, dan ina jin tsoron kada Allah ya la'ane ka lokacin da ka rungumi dan biɗa a tasha, ka rungume shi a airport, ka zauna da shi a restaurant kuna cin abinci. Yace to ina jin tsoron kada la'ana ta sauka maka. Ba in ji ni ba, in ji Fudail ibn Iyad. Gashi nan a cikin nan Fudail ibn Iyad ya yadda da wannan zafin kai din shi, wannan zafin kan ta masa shi a wajensa. Yawa Fudail ibn Iyad ya sake cewa ya ce man ahabba sahiba bid'atin, duk wanda ya nuna soyayya wa dan biɗa, ahbata Allahu amalahu, Allah zai bata aikinsa. Wa akhraja nural islam min qalbihi, Allah zai cire hasken musulunci a cikin ransa. In ji Fudail ibn Iyad. Duk malamanka ka je ka tambaye su, sun san waye Fudail ibn Iyad, sun san shi, kuma sun san irin rasuwan da yayi. Mutum ne da ake kyautata masa zato, mutumin kirki. Fudail ibn Iyad ce man jalasa ma'a sahibi bid'atin, ya ce duk wanda ya zauna tare da dan biɗa fi tariqin, a hanya, in hanya ta haɗa ku, ya ce to ka nemi wata hanya ta daban, ka canja hanya. Wannan fa shine tsanani da tsananta wanda suke da yan biɗa akan yan biɗa. Kai ka zo ka ce su ba su iya ba, kai ne ka iya. Ka duba shafi na a cikin Sharh Sunna a shafi na 427, Fudail ibn Iyad ya ce man azzama sahiba bid'atin, duk mutumin da ya girmama dan biɗa, ya ɗauki hoto da shi alhalin shi ɗin ba a bakin komi yake ba, faqad a'ana ala hadamil islam, to ka taimaka wajen rushe musulunci. Lokacin da ka ɗauki hoto da ɗan biɗa, lokacin da ka ɗauki hoto da yaron da yake zagin sunna, yake zagin ahlus sunna, yake cin mutuncin ahlus sunna, yake ce da su ta da bori wanda suka jawo aka kashe ahlus sunna a Sakkwato, ka ɗauki hoto tare da shi, faqad a'ana ala hadamil islam, ka taimaka wajen rushe musulunci. In ji wa? In ji Fudail ibn Iyad. Yace wa man tabassama fi wajhi mubtadi'in, idan ka je ka yi murmushi wa dan biɗa, ya ganka wajen daurin aure ka masa murmushi, ka rungume shi, kuka ci abinci a restaurant, kuka haɗa hannu, kuka ɗauki hoto da ku shiga jirgi, faqad istakhaffa bima anzalallah ala Muhammadin, wallahi ka wulaƙanta abin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka wulaƙanta abin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba in ji ne ba, in ji Fudail ibn Iyad. Wannan littafin shekara 1100 aka buga shi. Malaman sun yadda da wannan zafin kan da muke kai, su sun yadda da shi. Yace wa man zawwaja karimatahu min mubtada'in, duk wanda ya aurar da yarsa wa dan biɗa, faqad qata'a rahimaha, to hakika ya yanke dangantakansa da ita. Wa man tabi'a janazata mubtadi'in, ya ce duk wanda ya je ya bi janazan dan biɗa, lam yazal fi sakhatin min Allah, ba zai gushe ba a cikin fushin Allah hatta yarja, har sai ya dawo. Wannan fa shine maganganun magabatan mu. Ka tambaya malamin ka ce masa bai da wannan littafin a cikin littafinsa. Baka ji ba, ka ce masa ba shi da wannan a cikin me, a cikin littafinsa ba shi da shi, ba shi da shi wannan, ba shi da shi. Yawa, ba shi da shi ko yaya? Yawa, ka san mu ba a mana hawan kawara. Na ga wani ɗan biɗa ya shigo, kafin in ɗaura barin ba shi amsa. Na ji yana na ga yayi comment da jaki, yayi comment da ɗan Boko Haram. Bari mu gwada masa ɗan Boko Haram anan. Shehu Tijjani. Shehu Tijjani, duk duniya ba a taɓa samun tarihin ɗan Boko Haram irinsa ba. In baka karatu barin gaya maka. Saboda Shehu Tijjani ya hana mu'amala da demokradiyya gaba ɗaya. Bari mu karanta maka mu baka amsa ka ji tukunna kafin sai mu ci gaba. Saboda Kar ka samu damar magana a gaba. Shehu Tijjani a cikin wannan littafi, idan ka je ka duba Adwa'un ala Sheikh Ahmad Tijjani wa atba'uhu, Shehu Tijjani shine cikakken ɗan ba boko, cikakken ɗan ba boko ne, saboda dukkanin 'yan Tijjaniya ya hana su mu'amala da demokradiyya, kuma ya hana su zuwa wajen 'yan siyasa, kuma ya ce musu duk wanda ya je wajen ɗan siyasa to hakika ya fita akan zimmansa kuma ya yi barranta da shi. A shafi na 80 ne nake tsammanin da biyu. Na idan ka duba cikin wannan littafin, Shehu Tijjani ya yi magana, yana magana yake cewa, ya ce haƙiƙa ya barranta da dukkanin mutumin da ya je ya haɗa mu'amala da zuwa gidan wani mai sarauta ko kuma zuwa ƙofofin masu mulki. Shehu Tijjani, cikakken ɗan Boko Haram, Shehu Tijjani ya gwada cewa dukkanin wani demokaradiyya da data zo ba shi halatta wani ɗan Tijjaniya ya gan shi a Government House. Shehu Tijjani ya ce bai halatta ya ga wani ɗan Tijjaniya ba a presidency, bai halatta ya gan shi a House of Reps ba, bai halatta ya gan shi a House of Senate ba. Ya ce bai halatta ba, kuma duk abin da aka ba su ya ce bai halatta su karɓa ba a cikin wannan littafin. Wannan faɗa ne da demokradiyya, faɗa ne da demokrasi, kuma koya wa 'yan Tijjaniya Boko Haram ne saboda kasu shiga harkan gwamnati. To kaga cikakken ɗan Boko Haram nan ba ɗaya kenan. Wannan shine amsanka. Bari mu ci gaba da karatunmu. Saboda haka Fudail ibn Iyad yana cewa man jalasa ma'a sahibi bid'atin warisahu al'ama. Yace dukkanin wanda ya zauna tare da ɗan biɗa, Allah zai gadar masa da makanta. Allah zai gadar masa da makanta. Saboda haka Fudail ibn Iyad ya faɗa yake cewa, yace akulu ma'a yahudiyyin wa nasraniyyin wala akulu ma'a mubtadi'in. Yace ni fa ina iya cin abinci da ba Yahudi, ina iya cin abinci da banasari, wala akulu ma'a mubtadi'in, bazan iya cin abinci tare da ɗan biɗa ba, saboda yadda ya rusa addini. Yace wa uhibbu an yakuna baini wa baina sahibi bid'atin hisnun min hadid. Yace wallahi ina son tsakanina da ɗan biɗa Allah madaukakin sarki ya sanya ginshiƙi, ginshiƙin ma na katangan ƙarfe tsakanina da shi, ya zama tsakanina da ɗan biɗa ba wata alaƙa ta kusa ko ta nesa. Fudail bin Iyad yace iza alima Allahu min ar-rajuli, yace idan Allah madaukakin sarki ya san mutum annahu mubghidun, lalle mutum yana ƙyama, li sahibi bid'atin, yana kyaman ɗan biɗa, gafara lahu, Allah madaukakin sarki kan gafarta masa. Idan kana kyaman ɗan biɗa kawai, saboda haka kaga wannan cikakken alwala wal barani, Allah madaukakin sarki yakan gafarta maka. Wa in qalla amaluhu, koda kuwa aikinka yayi karanci. Wala yakun sahibu sunnatin, wala yakun sahibu sunnatin yumali'u sahibu bid'atin. Yace ba za ka taɓa samun ahlus sunna yana runguman ɗan biɗa ba illa nifaqan, sai dai munafiki. Wallahi sai dai munafiki. In ji wa? In ji Fudail ibn Iyad. Saboda haka duk wanda ya rungumi duk wani ahlus sunnan da ya rungumi ɗan biɗa munafiki ne. Wallahi ka san ba dan Allah ya rungume shi ba, munafunci ne. Wa man a'rada bi wajhihi an sahibi bid'atin, yace duk wanda ya kauda kansa zuwa ga ɗan biɗa, mala Allahu qalbahu imana, Allah zai cika zuciyarsa da imani. Wa man intahara sahiba bid'atin, yace duk wanda ya hantari ɗan biɗa mai ɓatar da mutane, ya kiya sake masa fuska, amanahu Allahu yawmal faza'il akbar, Allah zai bashi aminci a ranan wato ainihin faza, a rana na wato ainihin ranan da mutane za su samu kansu cikin tashin hankali, shine ran tashin alkiyama. Wa man ahana sahiba bid'atin, duk wanda ya kaskantar da ɗan biɗa mai ɓatar da mutane, ka ganshi kai kaman baka ganshi ba, rafa'ahu Allahu fil jannati, Allah madaukakin sarki zai ɗaukaka maka darajan ka gidan aljanna.
Saboda haka, fala takun sahiba bid'atin fillahi abadan, kada ka taba zama abokin dan biɗa har abada. In dai malami dan biɗa ne mai ɓatarwa, kada ka taba zama abokinsa. In ji wa? In ji Imamul Barbahari, in ji Imamul Barbahari, in ji Imamul Barbahari. Saboda haka wannan magana, Sheikh Salih bin Fauzan al-Fauzan da ya tashi yin sharhi akan wannan magana, da ya tashi yin sharhi akan wannan magana, sai yake cewa, yace: Man azzama sahiba bid'atin faqad a'ana ala hadamil islam. Duk wanda ya girmama dan biɗa, har ya jawo shi ya ɗauki hoto da shi, har ya bashi wani takarda ko ya bashi wani littafi na girmamawa, to wannan babu shakka ya taimaka wajen rusa musulunci. Yace da annal bid'ata diddul islam, yace domin ita biɗa kishiyar musulunci ne. Fa iza shajja'ata al mubtadi, idan ka ƙarfafa dan biɗa, faqad a anta ala hadamil islam, to ka taimaka wajen rusa musulunci, inji Sheikh Muhammad bin Salih bin Fawzan al-Fawzan, yana raye. Li'anna al-islam huwa sunna, yace saboda musulunci shine sunna. Wallahi dariqa ba musulunci bane, shi'a ba musulunci bane, Mai tatsina ba musulunci bane, ya kamata ka san wannan. Was sunnatu hiya al-islam, kuma sunna ita ce musulunci, kama sabaka, kamar yadda ya gabata. Fal wajibu alal insani, da haka wajibi akan dan adam shine Allah yu'azzima ahlal bid'i, bai halatta ya girmama dan biɗa ba, wala yamdahahum, bai halatta ya yabe su ba, wala yusni alaihim, baya halatta ya yaba musu. Wal ana kama tasma'una min madhil kuffari wal yahudi wan nasara, kamar yadda a yanzu kuke jin suna yaban yahudu da nasara, wa sana'i alaihim, da kuma yaba musu, wa annahum ashabu taqaddumi war ruqiyyi wal hadarati wa annana mutakhallifuna wa mutaakhiruna ila akhir ma yaquluna, hadha min shiddati nifaq. Ka yaba musu wannan kaiwa makura ne wajen munafurci, kamar yadda ake yaba wa kafirai, wal iyazu billah. Wannan kenan. Sharhi na gaba yace: wa man tabassama fi wajhi mubtadi'in, duk wanda ya murmushi saboda ya ga dan biɗa, ka gan shi ka gwada wai ka san shi, kana murna da shi, yace faqad istakhaffa bima anzalallahu ala Muhammadin, hakika ka wulaƙanta abinda Allah ya saukar wa Annabi Muhammad. Li'anna al-mubtadi, saboda shi dan biɗa, mukhalifun lima anzalallahu ala Muhammadin, yana saba wa abinda Allah ya saukar wa Annabi Muhammad ne. Fa iza tabassama fi wajhihi, idan kai masa murmushi ya gani a fuskansa, munbasitan ma'ahu, ka sake fuska tare da shi, har ka rungume shi, har kai musafaha da shi, aka ɗauki hotonku, fa innahu yakunu qad khalafa ma jaa bil kitabi was sunna, hakika kaman kana ƙarfafa shi ne cikin abin da ya saba wa Qur'ani da hadisi. Min hajarihim, na ƙaurace masa, wa bugudihim, da kuma kyamansa, wal ibtiadi anhum, da kuma nisantansa, wa adamin rida anhum, da kuma rashin yadda da abin da ya zo da shi. Li'anna al-ibtisama yadullu ala rida, saboda murmushi yana nuni akan na yadda da kai ne, wal inbisati ma'ahum, da kuma sakin fuska ne tare da kai. Wallahi ya kamata ku karanci sunna, ku san menene sunna. Wannan abun shi ake kiransa da suna alwala'u wal bara'a fi sunna. Ba yana nufin mu yi tashin hankali ko kuma mu tada tarzoma da wani ba, la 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 la, ko kaɗan. A'a, matsayar mu kenan, iyaka matsayar da aqidar mu tace mu tsaya akai kenan. Ba za mu nemi fitina da kai ba, ba za mu nemi tarzoma da kai ba, ba za mu zage ka ba, ba za mu ci mutuncinka ba, amma mu'amala da kai ne ba za mu yi ba, saboda ba hakikanin musulunci kake yi ba. Idan kana so mu yi mu'amala da kai, mu ɗauki hoto tare, mu ci abinci tare, mu ci mu runguma tare, mu yi musafaha tare, a ɗauke mu a airport tare, a ɗauke mu a tashan mota tare, a ɗauke mu a mota tare, ka je ka kai mana ziyara, mu baka kyautar littafi, mu maka kaza. In kana son wannan, zamo ahlus sunna. Wannan kawai ita ce saƙon. Babu wani maganar tashin hankali ko ɗaga hankali ko zagi ko cin mutunci, babu ko ɗaya. Amma ga matsayar nan, wannan shine, wannan kenan. Saboda haka ya ce wannan maganan kenan. Sai mu je gaba. Ya ce magana ta gaba: wa man tabi'a janazata mubtadi'in, duk wanda ya bi jana'izan dan biɗa, lam yazal fi suqutillahi hatta yarji'a, ba zai gushe a cikin fushin Allah ba har sai ya dawo. Yace idza matu la tusahib janaizuhum, duk lokacin da aka ce maka dan biɗa ne mai batar da mutane a cikin gari, ya batar da mutum 10,000, 20,000, 5,000, to ba shi halatta idan ya mutu ka je kai jana'izansa. Kuma wannan ita ce aqidar mu. Li'annahum yanzilu alaihimul ghadab wal azab, saboda fushin Allah da azaba na sauka a kansu. Wa yusibukum ma asabahum, kuma zai same ku abin da zai same su. Allah ya sawake. Wannan kenan. Fudail bin Iyad Yace maganar da aka yi, uhibbu an yakuna baini wa baina sahibi bid'atin hisnun min hadid, ina so ya kasance tsakanina da dan biɗa akwai katanga na ƙarfi, katanga na ginin ƙarfe tsakanina da shi. Ayyamna ul ikhtilat bihi, an hana kai duk wani cakuɗe ɗaya da shi ne, ba wata mu'amala tsakaninka kai da shi, in dai ta addini ne babu ita, in dai na karantar da biɗa ba shi halatta a gan ku tare. Fudail bin Iyad ya ce iza alima Allahu min ar-rajuli annahu mubghidun li sahibi bid'atin ghafara lahu wa in qalla amaluhu. Idan Allah ya san baka kaunan dan biɗa, kuma baka kaunan shi ba ne saboda halittansa, kana kyamarsa ne saboda kyamar sunna da yake yi, to Allah madaukakin sarki zai so ka koda aikin ka yayi karanci. Yace wannan li anna haza min alwala'i wal bara, domin wannan yana cikin alwala wal bara, wal wala'u li ahli al iman, soyayya ana gwada wa masu imani na ƙwarai ne, wal bara'u min a'da'illahi, sannan kuma ana nuna kyama ma masu sabon Allah ne. Haza aslu min usulil aqida, wannan asali ne daga cikin asali na aqida. Sai ya ce wala yakun sahibu sunnatin yumali'u sahiba bid'atin illa nifaqan. Ba za ka taba ganin Ahlus sunna yana runguman dan biɗa ba sai dai munafiki. Sai ya ce iza mala'a sahibu sunnati sahiba bid'atin fa haza nau'un minan nifaq. Idan kaga Ahlus sunna ya rungumi dan biɗa, yana masa murmushi, suna dariya, an ɗauki hoton su, ya musabahance shi, yace to wallahi ka san munafiki ne. Akwai nau'i na munafurci a cikin zuciyarsa. Idan bai sani ba ne yayi kuskure ya gyara. Idan bai sani ba ne yayi kuskure ya gyara. Allah ya samu gane. Wannan kenan. Gaba na ƙarshe yana cewa wa man ahana sahiba bid'atin rafa'ahu Allahu fil jannati mi'a daraja. Dukkanin mutumin da ya kaskantar da dan biɗa, Allah madaukakin sarki zai daga darajarsa. Alwajibu, abin da yake wajibi akan Ahlus sunna, musamman malami mai karantarwa, adamu ikrami ahlil biɗi, ba a bashi daman ya girmama wani dan biɗa ba, bil majlisi, wajen zama da shi, aw bil madihi, ko ka yabe shi. Wannan shine abin da da yawa daga cikin Ahlus sunna mu ba su sani ba. Da wannan ya saka muke kira da babban murya. Akwai ɗaya daga cikin ɗalibai masu ƙoƙari, masu ƙoƙarin karantarwa a Gombe, Malam Abubakar Famasi. Ina ma nasiha da ka ji tsoron Allah. Kana yawan yaban 'yan biɗa, malaman biɗa masu batar da mutane. Wannan ba aqidan Ahlus sunna ba ne. Idan malami ya zamo malami dan biɗa ne, ba a yabansa, ko da ya ko min zamansa gangaran a cikin Alkur'ani ba a yabansa, ba a yabansa a cikin ala ra'asil mala a matsayinsa na wato ainihin malamin dan biɗa. Kuma wannan abun yana yawan yawo a cikin bakinka. Saboda haka nasiha gare ka, Malam Abubakar Famasi, nasiha, Malam Abubakar Famasi na Gombe, muna gabatar da nasiha zuwa gare ka. Ga abin da yake a aqidan mu na Ahlus sunna sama da shekara 1100: wa man ahana sahiba bid'atin rafa'ahu Allahu fil janna. Duk mutumin da ya kaskantar da dan biɗa mai batar da mutane, Allah madaukakin sarki zai daga darajarsa a gidan aljanna. Sai Sheikh Salih bin Fawzan al-Fawzan ya ce alwajibu adamu ikrami ahli biɗi, abin da yake wajibi akan ka a matsayinka na Ahlus sunna, wanda kake masalta sunna, kake ce kana karantar da sunna, shine adamu ikrami ahlil biɗi, an hana ka girmama, ka karrama dan biɗa, bil majlisi, da bashi wajen zama, ko kuma yaba masa akan ilimin da yake da shi, aw bil madihi, ko kuma ka yabe shi, aw bi ghairi zalika, ko kuma ka ce ya ai gangaren ne, ai ya iya kaza, ai ya iya kaza, ai ya iya kaza, kuma dan biɗa ne, bai halatta ba. Min anwa'il ikrami, ka kawo masa nau'i na karramawa, hakan zai sa wasu su je su bibiye shi. Yace alwajibu ihanatuhum, abin da yake wajibi shine ka kaskantar da su. Idan kai ƙarfin imanin ka bai kai ka iya kaskantar da malamin dan biɗa ba, to kai shiru a kansa, ba yabo ba fallasa, ba ruwanka da shi, ka karantar da sunna kawai. Li'anna Allah ahanahum, saboda Allah ya riga ya wulaƙanta su tunda suka zama yan biɗa. Wa haza aidan min alwala'i wal bara, ya kamata ka sani wannan yana cikin alwala wal bara. Saboda haka ba a yaba wa dan biɗa, malami dan biɗa ba a yaba masa. Dukkanin malamai waɗanda suka samu kansu da zamiya wajen yaba wa 'yan biɗa, malaman 'yan biɗa masu batar da mutane, to ya kamata ku yi ƙoƙari ku gyara. Ba a yaban malami dan biɗa a majalisin ka na Ahlus sunna. Kana matsayin malami Ahlus sunna, matashi mai karantarwa, idan malamin biɗa ya maka wani abu na 'yan uwantaka a tsakaninku, to ka kare tsakanin kai da shi.
Amma kar ka zo ka yaba masa a mimbarinka, kar ka zo ka karrama shi a mimbarinka, kada sautinka kana karantarwa ya tafi akan yaba masa. Ko bayan shekara nawa ne wannan sautin zai dawo. Saboda haka idan ba za ka iya kaskantar da shi ba, to kar ka yabe shi kuma kar ka fallashe shi. Amma dole ne ka karantar a gane cewa abin da ke kai bid'a ne. Wannan shine. Amma cikan imaninka a matsayinka na Ahlus sunna, tabbataccen Ahlus sunna, shine dan bid'a tsakaninka kai da shi kaskantarwa ne, tsakaninka kai da shi matukan na batar da mutane, ka kaskantar da abin da yake karantarwa da shi kansa. Wannan shine karantarwar sunna. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Saboda haka malaman suke cewa nukuta na ƙarshe da Imam al-Barbahari ya kawo, yace fala takun sahiba bid'atin fillahi abada, kada ka zamo abokin dan bid'a har abada. Yace alayka mujanabatil bid'i, inji Sheikh Muhammad bin Salih al-Fawzan al-Fawzan. Yace dole ne ka nisanci dan bid'a, wala tatasahal fiha abadan, kada ka taba rangwame, kada ka taba sassauci akan dan bid'a. Min ajli an tuhafiza ala dinika, saboda ka kiyaye addininka, wa ala sunnati nabiyyika, kuma ka kiyaye sunnan annabinka. Da haka lokacin da kake karantar da sunna kake yaba wa malami dan bid'a, kaman kana rusa sunnan ka ne. Wannan shine abin da ya kamata malamai da ɗalibai masu tasowa su san menene aqidan Ahlus sunna, su san menene aqidan Ahlus sunna, su gane. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan ita ce aqidar mu, aqidar magabatan mu. Wannan rayuwar da kuma wannan karantarwan akanta Imamu Malik ya rayu, akanta Imamu Abu Hanifa ya rayu, akanta Imamu Ahmad bin Hanbal ya rayu, akanta Imamu Shafi'i ya rayu, wanda dukkaninsu kowa mun karanta littattafansa, mun karanta maganganunsa kai a cikin wannan jaula da muka yi na zama na ɗaya, zama na biyu, zama na uku. Imam al-Barbahari akan wannan ya rayu, Ibn Qudama al-Maqdisi akan sa ya rayu, Fudail ibn Iyad ya fahimci wannan, kazalika kuma wato ainihin Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu ya fahimci wannan, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya fahimci wannan, Ibn al-Juzi ya fahimci wannan, kazalika sauran malamai irin su Imam Zahabi sun fahimci wannan karatun. Magabatanmu na ƙwarai irin su Muhammad bin Abdul Wahhab sun fahimci wannan. Ka sako kasa, Sheikh Muhammad bin Salih al-Usaimin ya fahimci wannan, mun karanta. Sheikh bin Baz ya fahimci wannan, mun karanta. Sheikh Ali Sheikh ya fahimci wannan, mun karanta. Dr. Muhammad bin Salih Al-Munajjid ya fahimci wannan. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Fawzan Al-Fawzan ya fahimci wannan. Malamai da yawa irin su Imam Ruhaili, Rabi'in Al-Madkhali, Imam Al-Mu'ayqili da Muzammil Al-Fuqairi, malamai da duniya take jin su a yanzu, Sheikh Muhammad Hassan da sauransu, dukkaninsu akwai muhadara da ya na ƙarƙashin rahama da yake yin muhadara akan wujub hijran ahlil bid'i, wajibi a cikin aqidan mu kauracewa yan bid'a. Babu shakka ya yan uwa, wannan ita ce aqidar da muka rayu akai. Wayannan maganganu da dukkanin karatu da jaula da muka yi, mun yi su ne wa ma tawfiki illa billah, mun yi ne domin wayar da kan al'umma su fahimci menene matsayar aqidar mu dangane da wanda yake batar da mutane a matsayinsa na dan bid'a. Babu shakka ya yan uwa, gaskiya fa sunanta gaskiya ne. Famaza ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Musulunci yana gaya mana, Alqur'ani mai girma ya saukar, Allah madaukakin sarki kai ya saukar a cikin Alqur'ani mai girma da ke faɗa: wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Kada ku karkata zuwa ga waɗanda suka zalunci kawunansu, yan bid'a, kafurai, duk suna ciki. Fatamassakumun nar, sai wuta ta shafe ku. Saboda haka akwai bambanci tsakanin malami mai karantarwa wanda yake da mimbari, Allah ya masa baiwa da haddan Alqur'ani mai girma da haddan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake karantar da sunna kuma yake da mimbari, hasali ma ya zamo wakili na sunna a wani garin na daban, ko kuma yake matsayin matasa suke kallon sa matsayin jagora wanda yake jagora cikin jagorori na sunna, a gan shi tare da ɗan bid'a wanda yake jagora ne cikin jagororin matasan bid'a masu rusa sunna a wata jiha daga cikin jihohi. Babu shakka wannan abun kunya ne, abun tashin hankali ne, kuma abu ne wanda yake ishara wajen rushe sunna. Wannan shine abin da muke so malamanmu su gane domin su gyara a gaba. Ba wata alaka tsakanin malamin Ahlus sunna da kuma malami dan bid'a wacce ta wuce daga nesa ka masa sallama, iyakanta kenan. Cikin malamanmu ma akwai wanda yake da fahimtar sallama ma bai halatta kai ba. To kaga tunda wannan ga matsayar mu, wannan matsayar kamar yadda muka faɗa Muhammad bin Abdul Wahhab ya fahimce ta, to haka kuma magabatan mu na baya baya, Sheikh Abba Aji ya fahimci wannan, Sheikh Muhammad Gumi ya fahimci wannan, Sheikh Ahmad Bamba ya fahimci wannan a cikin rayuwarsa kuma ya zartar. Kazalika Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano Ya fahimci wannan kuma ya zartar. Kazalika Sheikh Albani Zaria ya fahimci wannan kuma ya zartar. Wayanda suke raye sun yi karatu da yawa. Ga Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan a wannan ƙasa tamu, ya karantar da wannan littafi kuma ya yi ishara akan mu'amalar ɗan biɗa bai halatta ba. Clip ɗin yana nan yana yawo, jama'a suna saurara. Dukka wannan sai yau wasu su bayyana su rusa wannan, yayin da muke so a ɗauru akan karantar da sunna, a daina mu'amala da 'yan biɗan da ake ganin suna batar da mutane. Dan yayin da kake mu'amala tare da su, to isharar da kake yi shine wa'azi da muke da karantar da muke dukkaninsa kusan bai da amfani. To dama ana wa'azin saboda me? Saboda su bar abin da suke yi ne, a fahimci abin da suke barna ne. To kuma ka koma ka zo kuma kana mu'amala da su, kai da kake irin wannan wa'azin, ya gwada cewa mene me amfanin wa'azi? Bai da amfani kenan. Ya zama duk abin da ake kusan ka rusa shi. Saboda me? Saboda mene? An ganka tare da su, tafiyar iri ɗaya ne kawai, kana gwada wa duniya kamar fahimta ce ko ta sha bambam. Su ma akan sunna suke, sun fahimci wani ɓangare ne, kai ma kuma akan sunna kake, ka fahimci wani ɓangare, kamar haka ne kake nufi. To saboda haka babu shakka, fa maza ba'da al-haqi illa dalal, babu fa abin da zai biyo bayan kin gaskiya sai dai bata. Wallahi summa tallahi, ba wani malami a ƙasan nan wanda ba ma ganin mutuncinsa kuma ba ma mutunta shi. Kowa muna mutunta shi, amma abin da ba za mu iya haƙuri a kai ba, zuciyarmu idan ta gani take iya girgiza, shine a yayin da mutum ya taso zai yi faɗa da wata aƙida ko kuma wata usul daga cikin usul na Ahlus sunnati wal jama'a, ta ɗariƙun gairu mubashir, ta ɗariƙun mubashir, ko kuma ta ɗariƙ gairu mubashir, ta hanya wanda mutane za su iya ganewa direct ko kuma indirect. Saboda ka san malamanmu suna da matuƙar wayo, suna da amfani da al'amura, akwai direct akwai indirect. Shi yasa wani lokaci idan ka ga mun yi zafi, to mu muka san menene abubuwan da muka ji, mu muka san me muka gani, kuma muka san wasu take-take aka bi kafin a kai ma wajen. Kai kawai ka zo ne kawai ka riski abun a sama. Saboda haka ka dinga faɗan abin da ka san shi, ka kuma tsaya a matsayin da ya kamata ka tsaya. Saboda haka ya ƴan uwa, at-ta'amul ma'al mubtadi la yajuz fi aqidati ahli sunnati wal jama'a. Ta'amul ma'al mubtadi fa yajibu hijran ahli al-bid'ah. Dole ne mutum ya kaurace wa dan bid'a, wajibi ne wannan. Runguman dan bid'a kuma munafurci ne, inji Fudail ibn Iyad. Yaba ma dan bid'a, yabansa a mimbarinka munafurci ne, rusa addini ne, rungumansa rusa addini ne a addinin musulunci. Saboda haka wannan ita ce saƙon, wannan ita ce saƙon. Kuma muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da dama wa malamanmu su gyara. Kamar yadda na faɗa a baya, malami ba baya kuskure ba ne, iyaka kawai idan shedan ya cin masa, to yakan yi ƙoƙari ya gyara abin da ya shafi wato ainihin kuskuren da yi. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ku tuba ya ku mu'minai, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya rabutar da ku. Wannan baya gwada cewa dan an ga malami yayi kuskure ya ɗauki hoto da ɗan biɗa, baya gwada ya bar sunna, baya gwada kuma ya koma kafiri, baya gwada kuma ya zamo ɗan biɗa, baya gwada kuma ya koma ɗariƙa. A'a, iyaka kawai saƙon shine yayi kuskure, ya gyara kuskurensa saboda gaba. Yayi kuskure, ya gyara kuskurensa saboda gaba. Idan zai mu'amala da ɗan biɗa, ɗan uwansa ne, ba lalle sai sun ɗauki hoto ba. Idan zai mu'amala da ɗan biɗa, ɗan uwansa ne, ba dole sai yayi bidiyonsa ba, ya ɗauke shi ba an yaɗa ba. A'a, ya gaya masa cewa ni malami ne mai karantarwa, babu yadda za a yi a gani tare da kai, saboda haka ka tsaya a matsayinka. Sunna sunanta sunna. Idan kana buƙatan a ɗauki hotonmu a yaɗa a duniya, to ka shigo cikin sunna, ka zama ahlus sunna. Daga nan sai mu ci gaba da mu'amala, wannan mu'amala ta ƴan uwantaka kuma wannan shi daban. Amma magana na a ganmu, ba kowa zai iya gane kai ɗan uwana ba ne. Saboda haka ba shi halatta in sanya shubha wa ahlus sunna waɗanda suke wato ainihin ƙoƙarin riko da sunna, in sa musu shubha akan wasu al'amura. Wannan shine saƙon, kuma maganan kenan. Mun yi wannan karatun domin gyara. Duk wanda ya ɗauka akan an ci mutuncinsa ko kuma an zage shi ko an ci zarafinsa, to babu shakka ya yi wa fahimtan abin a baibai. Abin da saƙon da yake ciki shine kurakurai ne na a gyara su. Idan ka lura, duk abubuwan da muke karantawa littafi muka karanta. Da haka nake son da Allah duk wanda zai warware abin da nan faɗa a cikin at-ta'amul ma'al mubtadi, tun daga karatun farko zuwa karatu na biyu zuwa karatu na uku, din za ka warware, ka fito ka zo ka warware da ilimi. Ba na son hayaniya, ba na son hayaniya, ba na son magana ta jahilci. Ba dan iya ɗaukan Zagi da cin mutunci mara amfani ba. A nan kana faɗan tiketin da ka fito ne, inda kake. Abinda muke buƙata shine mene? Ɗauko ka karanta. Littafi ne, saka ka karanta. Duka littattafai muka karanta, kai ma yi ƙoƙari ka saka karanta. Maganan da Umar ke yi, lastu bil khibbi walau bil khibbi yakhda'uni, ni ba wawa ba ne, wawa baya wautar da hankalin kaina. Saboda haka abinda muke da buƙata shine kai ma ku fito ka karanta littafin. Fito ka karanta littafin da ya halatta maka ka ɗauki hoto da ɗan bid'a. Fito ka karanta littafin da ya halatta maka ka je ka ci abinci da ɗan bid'a. Fito ka karanta littafin da ya halatta maka cikin magabatanmu ya halatta kai mu'amala da su, ku yi exchanging ɗin namba, ku ci gaba da mu'amala, ku dinga haɗuwa, ku yi shewa, ku yi dariya. Ka fito ka gaya mana inda malanta ta zamo nishaɗi da ku zauna kuna yawo a cikin motoci, kuna ɗauka kuna yaɗa wa duniya da sunan dariya da nishaɗi kawai, kun mai da malanta ta zamo harkar nishaɗi. Ka fito ka gwada mana inda wannan ya tabbata harka ce ta malanta. Adabul alim da akhlaqul alim ya kamata mu je mu karanta su domin ya amfane mu gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, kuma Allah ya datar da mu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin ji ji da dai musu amfani. Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu cikin abin da muka faɗa ya zamto na daidai. Kurakuran mu Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yafe mana gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin ji da dai musu amfani. Wa ma tawfiqi illa billah, ilaihi ad'u wa ilaihi anabu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم بك نقاتل وبك نساول ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اهدنا فيمن هديت، وآفنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا شر ما قضيت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربي يسر ولا تعسر. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربي يسر ولا تعسر. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على عقيدة أهل السنة والجماعة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa, ina ba da haƙuri wa ‘yan uwa masu bin karatu na Sharhul Lum'atul I'tiqad wanda muke a ranar Talata tsaka bayan sallan asuba immediately. A cikin ikon Allah yau ba mu samu daman gabatar da karatun ba saboda alhamdulillah Allah ya mana ni'ima da samun ruwan sama a yau da asubahi. Ba mu samu daman gabatar da karatu ba. Insha Allah ta'ala a sati na gaba, insha Allah ta'ala karatun zai zo kamar yadda aka saba a cikin littafin Sharhul Lum'atul I'tiqad. Da mu shiga kan tarjama ne na Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu an, insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. As-sunnatu hiya al-islam wal islamu huwa as-sunnah.